Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Gimbiya Ɗawisun ku ce dai mai kawo muku gajejjerun labarai. Taken wannan labari namu na yau shine Ranar Mutuwata. To ko me labarin ya ƙunsa? Bari mu shiga ciki mu ji wannan labari wanda yake da taken Ranar Mutuwata. Allah ya yi ni mutum ne ni mai tsananin kirki da son zumunci, ga kyauta gami da haƙuri, babu wanda zai ce yau ga abokin faɗana a duk faɗin garinmu. Wannan hali nawa ne ya sanya mutane ke ƙaunata. Duk inda na bi za ka ga mutane sun baibaye ni tamkar sun ga kuɗi. Ni kuwa in yi rabon kuɗi ga duk wanda sabgarsa ta tashi, walau cikin 'yan uwa ko maƙwabta, kamar aure ko haihuwa, to kuwa lallai sai inda ƙarfina ya ƙare. Don ragon suna da kayan ɗaki na sha yi babu adadi, wanda jama'a za su gani su yaba. Sai dai ina da wasu halaye guda biyu da jama'a ba su san ni da shi ba. Daga ni sai mahaliccina muka san su. Kuma a wancan lokacin kafin wannan rana ta riske ni, wato ranar mutuwata, kamar ba wasu laifuka ba ne. Waɗannan halaye nawa kuwa su ne, ba na ƙaunar in ga wani ya fi ni farcen susa. Ma'ana, a ce ya fi ni wani abu na duniya a cikin 'yan uwana, ko abokaina, ko maƙwabtana. Na fi so kullum a ce ni ne a sama. Ana zuwa wurina ana roƙana. Saboda haka ne ya sanya duk wata hanya da na ga wani yana neman samun ci gaba, nakan yi iya iyawata na ga na toshe ta ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai idan abin ya fi ƙarfina, in ya so idan ya rasa ya zo in taimaka masa. Sai kuma hali na biyu shi ne, ina so in ga mutane na yabona wajen son addini da karatu. Don haka kullum za ka tarar da ni a sahun gaba a masallaci. Sannan duk wata maslaha ina ƙoƙarin in samo hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi. Don haka jama'a ke ganina a wani mai ilimi. Ban fahimci aibin waɗannan halaye nawa ba sai ranar mutuwata da ta zo. Abin ya faru ne ranar wata Talata. Na ɗan kishingiɗa da almuru har bacci ya ɗauke ni. Ina tsakar sharar bacci sai na ji wani rugugi a cikin ɗakina. Na tashi firgigi kamar wanda aka daka wa duka. Wata irin halitta na gani wanda ba zan iya fasalta muku ita ba. Amma dai na tabbatar mala'ikan ɗaukar rai ne kamar yadda na ji malamai na siffanta shi, ya doso ni gadan-gadan. Na yunƙura da zumma in zunduma da gudu, amma na ji ko yatsana ba zan iya ɗagawa ba. Na dai tabbatar tawa ta ƙare. Ya iso inda nake ya ce, "Ya kai ɗan Adam, yau ajalinka ya riske ka. Ba ka da sauran ko da maƙwarwar ruwa da ta rage taka, ko abinci, ko sauran numfashi. Don haka yau za mu ɗauki ranka da izinin Ubangiji." Hankalina ya kuma tashi, nadama. Na kama makyarkyata tamkar wanda ake kaɗawa gangi. Sai zara idanu nake yi. Ban san yaya aka yi ba, ni dai na ji an fara zaro wani abu tun daga babban ɗan yatsana. Ko ba a yi min bayani ba na san raina ake zarewa. Saboda wata irin azaba ce nake ji wanda ba zan iya misaltawa ba. Babu wanda zai iya maka gamsasshen bayanin irin azabar da ake yi wurin in dai ba ɗanɗanawa ya yi ba. Musamman ga mai saɓo irina. Na gaza jure azabar, don haka na kama kurma ihu ina fizge-fizge ga wata azababbiyar ƙishirwa da nake ji. Maƙogwarona ya bushe, na gaza ko haɗiyar yawu, ihu nake iyakacin ƙarfina, ina fizge-fizge, wai ko zan ji sa'ida. Sam na gaza ambaton Allah. Kwatsam sai ga kakana da babana da ‘ya'yan babata da suka mutu. Sun shigo sanye da fararen kaya cikin kyakkyawan sura. Suka ce, "Sannu Adamu, ashe addini da muka riƙa na Musulunci a duniya ba gaskiya ba ne. Sai da muka mutu muka gani. To ga ruwa ka sha, amma sai ka amince Allah biyu ne, sannan addinin Musulunci ƙarya ne." Da sauri na ce, "Na amince, Na amince Allah guda biyu ne, ku ne kuma mafi gaskiyar wannan zamani. Ku bani ruwan na sha. Sai na ga sun ɓace ɓat. A daidai kuma lokacin ne na ji an fizge raina da ƙarfi daga gangar jikina. Na fasa ihu na ƙarshe gami da bin mala'ikan nan da kallo wanda ya nufi can ƙasan bakwai da raina cikin wuta. Na datse haƙorana a ƙasa ina kallonsa. Na so in yi kuka, amma na gaza. Dariya da na ji a kaina ce ta sanya ni ɗaga kaina da sauri, amma ba da gangar jikina ba. Ko ba a yi min bayani ba, daga kamanninsa na gane shaiɗan ne. Sai a wannan lokacin wa'azin wani malami ya faɗo min, wanda ke cewa, ya ku mutane, ku guji aikata ƙananan laifuka, kuna raina su, kuna ganin kamar ba komai ba ne, kamar ƙarya ko saɓa alƙawari ko cin amana, kuna ganin kamar ba wani abu ba ne, ko yin abu ba don Allah ba. Irin wannan ne kan sa Ubangiji ya yi banza da mutum lokacin ɗaukar rai, har shaiɗan ya zo ya masa siffar danginsa, ya yaudare shi, ya cika babu imani. In dai wanda ya cika babu imani zai shiga aljanna, to kuwa lallai raƙumi zai iya fita ta ƙofar allura. Ina jin lokacin da matata ta shigo ta taɓa ni, ta ga na mutu, ta fasa ihu. Ina ce mata, kada ki ce na mutu, mu zauna aka don kada a kai ni kabari. Amma ina sam bata ji ni ba, ta bazama tana sanar da jama'a. Suka zo suna min wanka suna kuka, ni kuwa duk inda aka taɓa a jikina sai in ji azaba. Ban kuma tabbatar da na shiga bala'i ba, sai da aka doshi kabarina, wanda nake hango kunamu da macizai marasa fasali a cikinsa. Ina ta gaya musu kada su sanya ni a ciki, amma sai da suka saka ni suka yi tafiyarsa suka bar ni a cikin masifa. Babu abin da ya fi tayar min da hankali irin lokacin sallah idan ya yi. Domin da sallah da nake yi a bayan idon jama'a, ‘yar burum-burum da wadda nake kyautatawa a gabansu ba don Allah ba. Su ke zuwa suna bani tsoro da mummunan siffofi. Don haka da an fara kiran sallah ko wacce ce, hankalina zai yi mugun tashi. Labari yana gaba. Don ba ku san yadda muka ci karo da mutanen da nake ganin masu kirki ba ne a cikin wutar jahannama. Sai dai mun haɗu a gaba. Sa'ilin da na iso jahannama sai na ga ashe ita baƙa ce mai duhu wacce aka cuɗanya ta da fushin Allah. Wutar duniya haske ce domin ita wutar duniya an tsamo ta a cikin kogin ƙudurar Allah sau 70 har ta zama ɗan ƙyale-ƙyale na hasken da ake amfani da ita. Babban malamin unguwarmu, Sheikh Tanimu, na fara cin karo da shi. Mamaki ya kama ni matuƙa, domin dai lokacin muna duniya na san shi mutum ne na gari, wanda yake da mabiya da dama. Na ga ana jifan shi da bakin wuta. Sai ta faɗa cikin bakinsa da idanuwansa, tana fita ta cikin duburarsa. Hankalina ya ƙara tashi. Na matsa kusa da shi, ina faɗin, Sheikh Tanimu, muna can duniya muna cewa ka zama ɗan gari a can cikin aljanna, amma abin mamaki sai ga ka mun ci karo da kai a wuta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, bari kai dai Adamu, mun yi yadda muke so a duniya, kamar ba za mu mutu ba. Ina tara mutane, ina yi musu huɗubar da babu Allah a cikinta, sai dai son zuciya. Ina wulaƙanta mutane da kuma jefa adawa a tsakaninsu don na sami yawan magoya baya. Nakan kafirta duk wanda na ga dama. Nakan tunzura magoya bayana su zagi duk wanda suka ga dama a duk inda na so. Ina fakewa da faɗin shi ɓatacce ne. Bayan na san gaskiya nake takewa saboda son zuciyata. Asha, malam, ka ce duk abin da aka dinga faɗi sanda ka mutu duk shaci faɗi ne. Domin cewa aka dinga yi an ga ruwan zamzam da goro fari tas a cikin kabarinka da aka tona za a binne ka, kuma kabarin yana ƙamshin turare. Ƙarya magoya bayana suke yi Adamu, domin a kuma kambama ni. Ni kuwa lokacin da suke wannan shirman nasu, ba su san ihu nake yi ba ina faɗin, don Allah kada a sanya ni a cikin kabarin ba. Ni yanzu tausayin waɗanda na bari a cikin wannan aƙidan nake. Muddin ba su dawo kan hanya ba, su ma haka za su zo su tadda ni a nan, azabata na kuma ninkuwa.
Ihun da na jiyo ne a baya sanya ni waigawa, duk da yake nema ina cikin tsananin azaba, amma mamaki ya cika fuskata. Don ba da kowanne na ci karo ba illa Alhaji Sadau, wani mai kuɗi a unguwarmu da ke raba zakka. Har haushinsa nakan ji sanda ina raye. Na sha addu'a Allah ya ɗora masa karayar arziki, domin nakan yi kishi da abin alkhairin da yake aikatawa. Duk gidajen unguwarmu idan watan azumi ya kama sai ya ba su zakka da buhun shinkafa da gero da kuɗi 2,000 da yake ba su. Da farko na so yin gasa da shi, amma na ga ba zan iya ba, don haka na ƙyale shi. Ina yi masa muguwar addu'a a zuciyata. An juyar da fuskarsa bayansa, sannan ga mala'iku suna dukansa da kulkin ƙarfe. Alhaji Sadau, yaya na ganka a nan? Bayan na san mutum ne kai ma'abocin yin zakka da sadaka. Ya ce, bari kai dai Adamu. Ai duk neman da kaga ina yi ba ta hanyar halak ba ne. Ka ga dai, duk shekara nakan ɓoye kayan abinci, har sai sun yi tsada na fito da su ina saidawa. Sannan duk wata harka ta kuɗin ruwa ina yin ta, domin rabin dukiyata ruwa ce, don duk wanda na ba bashi sai na ƙara masa kuɗin ruwa a ciki. Sannan zakkar da nake yi, na san ba haka Allah ya umarni a yi ba. Kai hasali ma, ba na fidda kaso 1 a cikin kaso 100. Sai muka fito da wata dabara ta kashe mu raba da abokaina. Wato su su baiwa matana da ‘ya'yana, ni kuma na baiwa nasu matan, su kuma jama'ar gari, kayan da suka fara ƙwari su nake tattarowa a ta raba musu da sunan zakka. Kai duk waɗannan laifukan nawa ƙanana ne akan babban laifin da nake yi, wanda jama'a ba su san da shi ba, domin duk wata hanya da na san za a gane nakan toshe ta. Domin dai bokana ya ce min muddin bana yin wannan abun, to kuwa lallai zan samu karayar arziki, na zama matalauci. Ba wani abu ba ne face luwaɗi. Na zaro ido na ce, yanzu Alhaji Sadau duk kirkinka da shigewarka gaba a cikin masallacin gidanka halinka kenan? Kai amma ka yaudari jama'a. To ba gashi na shiga cikin masifar wutar jahannama mara ƙarewa ba? Daga gefe na koma jiyo ihu, na yi ƙoƙarin waigawa lokacin azaba ta ci ƙarfina. Malam Tanko manomi na hango. Makamashin wuta yana shiga ta duburarsa yana fita ta bakinsa. Na kuma shiga ruɗani. Domin dai na san shi a duniya ma ba wani mai arziki ba ne. Talaka ne fitik da babu cin yau balle na gobe a tare da shi. Kayansa kullum a koɗe suke a jeme. Ƙafarsa fal da kaushi ga faso. Hular kansa har wata annakiya ta dauɗa ke gare ta. A gidansa ma rabi da buhu aka zagaye saboda rushewa da ya yi a wata damuna. Dan na ƙasa ne da ya gada kaka da kakanni. Idan ka ga ‘ya'yansa kuwa, abin tausayi, don har bara suke yi wani lokacin. Kusan duk haihuwan da matansa ke yi, ni yake zuwa ya roƙa kuɗin ragon suna. Ni kuwa ba na bashi sai ranar Juma'a idan an taru a majalisar ƙofar gidana, domin jama'a su gani su yaba mini. Tanko, ya aka yi ka zamo ɗan wuta, kai da a duniya ma ba daɗi kake ji ba? Ya ce, bari kai dai Adamu. Labarin dogo ne, da ƙyar Malam Tanko ya iya buɗe bakinsa saboda azabar da yake sha. Ya ce min, Adamu, sanda ina duniya na kasance wanda ke sahun gaba wurin talauci da rashi, amma kuma zuciyata ba ta da kyau. Domin duk sanda ka gama mun zauna a gindin bishiya bisa benci, idan za ku tafi muna muku a dawo lafiya, to ba mu da aikin da ya wuce zunɗe da ya fice. Idan mace ce, mukan kafa hirarta bayan mun gama zayyana surarta. Har mukan ce kalarta kaza ce ga mijinta. Har sahun ƙafar mace muke kalla muna gane yanayinta. Sau da dama idan muka so sharri, mukan ce, ai wane zaman haƙuri kawai yake da matarsa, domin dai babu alamun abin arziki a jikinta. Da zarar mun ga mace ta doso mu, ya fice ko nuna da baki muke yi, ko wani ya taɓo wani, har wata sara muke da ita, wacce ke nuna ga wata nan fa ta taho, to fa sai mu zuba mata idanuwa. Sau da dama za ka ga wasu matan har harɗewa suke yi, ba za mu daina kallonta ba sai ta ƙure wa ganinmu. Idan mun santa sai mu kafa zancenta da kishiyarta da ‘ya'yanta idan tana da su kai har da mijinta. Idan kuma mijin ne, za mu fara faɗin halin da yake ciki da iyalinsa.
Idan mai taimakonmu ne mukan ce, ai ba don Allah yake yi ba shegen. Ba wannan ne babban illanmu ba, illa sharri da hana aure. Don duk yarinyar da muka ji wani na neman aurenta, mukan shiga mu fita mu hana. Ba zan iya tuna yawan auren da muka lalata ba, da sharri da ƙazafinmu. Mun sha cewa yarinyar da za a aura ɗin ta zubar da ciki babu adadi. Sannan fa mu san haƙƙin hanya ba, kamar yadda na ji malamai suna faɗi. Waɗannan su ne abin da suka kawo ni wutar jahannama. A can baya ina ganin masu mulki da masu kuɗi ne za su shiga wutar jahannama, domin mu an ɗora mana talauci zai wanke mu, ashe ba haka ba ne. Ihun da na ji alamun muryar mace ne ya fargar da ni na waiga. Wata mace na gani wacce na sani, wadda matan a duniya ba ta da hali na gari. Don haka na nufe ta da ƙyar saboda narkon azaba da nake sha. An shafa jikinta ya baƙin ƙirin tamkar kwalta. Na dube ta da ƙyar na ce, "Lantana, ashe kina nan?" Ta numfasa da ƙyar ta ce min, "Bari kai dai Adamu, mun yi abin da muke so a duniya, wallahi da na san zan sha wannan azaba. Da na kasance mace mai tsoron Allah a zamanina, amma sai na kasance na dinga aikata yadda nake so, domin nakan ƙara gashi a bisa kaina, sannan na rina shi ya koma baƙi wuluk, na nuna shi ga maza, domin nakan ɗaura ɗankwali rabin kaina, sannan nakan mai da fata ta fara tas, domin ka san ni baƙa ce, amma sai na dinga zuwa ana bani mayuka na komawa tamkar balarabiya. Ina yin yanga da yauƙi, babu mayafin kirki a kaina, duk rabin jikina a waje yake, wai ni dole ga farar mace. To ka ga abin da wannan mummunan aikin ya jawo min." Daga gefenta ma na jiyo ihu. Na yi ƙoƙarin kai duba na wurin. Sabuwa na hango wata mata a garinmu, tana can cikin wani tsibiri na wuta, wacce ke rugugi da mutanen cikinta. Wutar tana shiga ta duburarsu, tana fita ta bakunansu. Na ce, "Sabuwa, ke ma kina nan ashe?" Ta ce, "Adamu, ai dole na kasance a nan. Domin ka san ni a duniya na yi zalunci ga kishiyata da 'ya'yanta. Domin dai na yi mata tuggu da asiri kala-kala, na je gurin bokaye da malaman tsubbu. Daga ƙarshe dai sai da ta bar duniya ta bar ni da 'ya'yan da mijin. Ban tuba ba ko nadama, na koma kansu da azaba da sharri. Daga ƙarshe dai na lura idan mijin nawa ya rasu su ne da gado mai yawa. Don haka ne sanadiyar da na raba shi da duniya ta hanyar zuba masa shinkafar ɓera a cikin abinci. Daga nan ban daddara ba, sai na haɗa kai da alƙalai da malamai. Muka rufe bakinsu da na danginsu, muka yi watanda da dukiyarsu. Haka na dinga fantamawa son raina. Don na san babu mai ce min uffan saboda ina da kuɗi wanda na marayu ne da na ci da zalunci da cuta, wanda har ranar mutuwata ba wanda ya ce na ba da kuɗin saboda asirin da na yi. Yanzu gashi ina ɗanɗana azaba mafi wahalarwa. Ina ma ana komawa duniya a gyara laifukan da na. Kalamanta suka tsaya sakamakon narkon azaban da ake ɗanɗana. Ni kaina na so na jure, na waiga bayana saboda wata kuwa da ihu da nake jiyowa, amma tsananin azabar da nake sha ya hana ni motsawa. Daga ƙarshe ma daina fahimtar komai na yi, da a ce ana sake mutuwa bayan ta duniya, ai sai in ce kuma mutuwa na yi. Amma na san ina babu sauran mutuwa sai dai azaba mafi wahalarwa. Gaza fahimtar komai ne ya sanya ni tsayawa, amma ba don ƙarewar nau'ikan azabobin ba, sai dai zan sanar da ku a gaba irin nau'ikan azabar da na gani. Sanda na sami ikon duba inda nake jiyo kuwa da ihu, sai na hango wasu mata da aka ɗaure su da gashin kansu a jikin bishiyar zaƙum. Ana kwara ruwan zafi a kansu, sai naman jikinsu ya ƙone, suna ta ihu da neman taimako, amma ba za su samu mai taimaka musu ba har abada. Na ga Sala, wata maƙwabciyarmu. Duk yanayin azabar da nake ciki sai da na daure na ce, "Sala, ashe ke ma kina nan? Ke da na sani mai taimakon mutane a duniya wurin ba su maganin ciwuka su warke?" Sai ta kada kai ta ce, "Kai dai bari kawai. Adamu, kamar yadda ka sani, ni ɗin nan likita ce da ke taimakawa jama'a su samu lafiya. Ina amfani da wannan damar wajen kira ga mata da su daina haihuwa, su fito su ma a dama da su a rayuwa, su daina yadda suna haihuwar da ta wuce ɗaya, Don kada talauci ya diran musu, su gaza ciyar da 'ya'yan da tufatar da su. Sannan nakan ba da magani da macen da ke da ciki har sai mun kashe abin da ke cikin nata ko kuma mu zubar da shi. Babu ruwana da mai aure ko mara aure. Ni dai ina ƙoƙarin isar da saƙon da iyayen gidana suke bani. Ba ruwana da wa'azin da malamai suke yi cewar ma'aiki ya ce a yi aure a hayayyafa don ya yi alfahari da yawan al'ummarsa ranar lahira. Sannan ma na ji suna cewa ba wata rai da Allah ya halitta sai arzikinta yana doron ƙasa. Na toshe kunne na don ina ganin kamar ba zan mutu ba, ko kuma idan mutuwar ta zo mini na tuba. Bari ma in tara abin duniya. Ni kaina nakan sha irin waɗannan magunguna. Don haka ba zan iya gaya maka yawan 'ya'yan da na kashe a cikina ba. Wai ni kada na tsufa, ko kuma 'ya'ya su taru da yawa in gaza ciyar da su, da shayar da su, ko tarbiyyantar da su, duk da yake ina da halin. Ban yi nadama ba kan abin da nake aikatawa, sai ranar da mala'ikan ɗaukar rai ya bayyana a gare ni kwatsam. Babu ciwo balle shiri. Na yi ƙoƙarin wai in tuba, sai dai ina, duk an rufe ƙofofin tuba a gare ni. Haka nan aka zare mini rai a cikin tsananin azaba. Sai na ga kamar ba a taɓa sanar da ni ko da kwatankwacin ta duniya ba. Ina ma zan iya koma duniya in gyara laifukan, in haifi 'ya'ya, in yi musu tarbiyya waɗanda za su zama majiƙanta irin wannan lokacin. Sai dai ina, lokaci ya ƙare mani. Wata ƙara da kururuwa da neman gafarar wasu mata suka sa na waiga. Sai na hango su cikin rijiya 70,000 ta ruwa mai tsananin sanyi. Suna ta kuka, suna baƙin ciki, suna ta kira, amma ba a amsa musu ba. Na yi ƙoƙarin duban su, sai na hango wata mata da na sani mai suna Zabiya. A duniya na san mace ce ma'abociyar kwalliya da sanya sutura mai bayyana tsiraicinta. Duk lokacin da ta wuce ta kusa da kai, sai ka ɗaga kai ka kalle ta. Saboda ƙanshin turarenta da ƙarar abin hannu da sarƙoƙi da take sanya a ƙafafunta da ƙarar takalminta. Na ce, "Zabiya, ashe ke ma kina nan kamar ni kina shan azaba?" Ba tare da ta dube ni ba, ta ce, "Kai ma ka san zan kasance a nan mai ɗauke da narkon azaba, domin dai ka san ni mace ce mai son ado da bayyana tsiraicina ga maza, domin kawai in burge su. Sai dai duk irin adon da nake yi, ba na yi don namijina, a'a, ina yi ne don in burge wasu a titi. Ga ni mace mara kamun kai da ɗaga sauti a titi don a dube ni. Ba na kawo mutuwa a raina sam, balle in yi tunanin irin nan gurin. Kaicona, na shagala da rayuwa wacce ba ta da tabbas. Da a ce za a bani damar komawa duniya, da na sanar da 'yan uwana da ƙawayena da waɗanda muke yin wannan zunubin tare illa abin da muke aikatawa da azabar da nake sha. Sai dai hakan ba zai yiwu ba, zan dawwama a cikin azaba mai ƙunci. Don duk irin labarin da muke ji na azabar jahannama ba a gaya mana kashi 1 a cikin 100 ba. Domin ba za a iya fasaltawa ba, sai dai idan mutum ya ji a jikinsa ya nadama mara amfani da da na sani. Ta ci gaba da kururuwa da kuka da magiya ta a gafarta musu, amma babu wanda ya kula da halin da muke ciki. Ni kaina azaba ta ishe ni. Na kama kururuwa ina neman samun sassauci, amma babu wanda zai saurare ni. Wannan shi ne sakamako mafi muni da nake ɗanɗanawa ni Adamu. Kuma ina ga babu abin da na gaya muku na nau'o'in azaba don suna da dama. To da fatan wannan labari ya ƙayatar da mu kuma sannan ya koyar da mu darasussuka a kan zamantakewar rayuwarmu ta duniya. Kuma ina fatan mun faɗaku, za kuma mu ɗauki wasu koyarwa da aka yi a cikin wannan shahararren gajeren labari na Ranar Mutuwata. To ina fatan za mu gyara, don na san za mu iya tsintar kanmu a irin wannan ƙalubale da waɗannan mutane daban-daban daban-daban suka shiga a rayuwarsu ta duniya. To Allah ya datar da mu. Ma'assalam.
Hikima ta uwar mu'minai da sun gani ba sa kyalewa. Ga wani ya taho zai ƙwace hikima ba a bar a gani ba. Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina. In wani ya yi rawa an duba wani ko sai ba a duba ba. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah sa mu
Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin